Amfani a kan wakan lawo, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Farko na ba shugaba hankuri, gayyata ya same mu, amma abubuwa sun hana. Da masallaci zan zo a daura wurin da ni. To amma akwai masallacin da aka wakita muka je budewa. Allah isa albarkaci wannan auren da rayuwansu a nan duniya da zuriya masu albarka, aure ya zama masu jagora shiga aljanna. Kai kalmomi masu tsada daga cikinsu kace an ce mu yi aure, amma da ba aure yuyuyu ba ne. Aure yuyuyu a cikinsa muke a kan kallon. Wani ya zo ya ce da ni in je masa biko a matarsa. Ya zo da safe kamar kira Annabi Nuhu, ya zo da yamma, ya zo da safe, haka yake ta zuwa. Shi na hankura na nemi matarsa bayan wata ɗaya kullum na sallah su ba ina sahu gaba. A je a masa biko bazauransa. Na je na bincike na nemo bazauran na zo da shi, ga shi ga bazauran. Na ce biko muke yi malam, gashi ina son ku koma auren. Ce malam na yarda, amma kalma biyu zan tambaye shi. Na yarda yanzu na komo na yarda. Tambaye shi ina zai ajiye ni. Wannan shi ne farko. Ina zai ajiye ni? Shi na ga mutum na ta juyewa, ina ta juyewa, ina zai ajiye ni? Ya yi shiru ya ce to malam, gidan da daki biyu ne. Uwar gidan tana da ‘ya'ya guda bakwai. Da ya tashi yin tsiya, shi ya raba biyu, shi ya aure ne ya shiga da ni. Uwar gida ƙwaya ɗaya, ni kuma ƙwaya ɗaya. Da shi ya ce na da ‘ya'ya biyar. Ya ce gidan an sa gadon za a wuce sha, an wuce irin wucewa akuya. Shikenan she ya sake ni. Idan ya ce dawo, to na dawo, ina za a ajiye ni? Ya kyankyasa 14 ba wurin da zai ajiye, ba ciyarwa, ba komai. In ya mutu waɗannan yaran su ne za su tafi duniya. Shekaran jiya zan wuce shi na ga mace tana kwance ta fito da nononta kamar zunguru, ta je yaran suna sha. A cikin zafin na malam, shi na tambaye ta menene? Shi ba komai. Na ce idan kike? Ta ce ba komai. Shi na ce a je zan sanar da hukuma, wannan ba za a zo a sace ki ba, a ta yada ana sata mutane. Shi na ce a je a ɗauko ban. Aka ɗauko banga banga ta. Na ce namijin wai miji ya tafi kurmi kurmi ya je ya ci sakwara. Yadda malam ce rani a kashe shi kuma za a gaya malam malam da hankali cewa an kashe dan arewa. She mai dafa shayi ne fa, matansa uku, ya'yansa 40. Kaga anini ku ɗaya. To shugaban malamai wanda yake da gwamnati da mai dafa shayi a kawakan lawo. She na ce mai dafa shayi fa, dafa shayi, dafa shayi malam. Eh.
Karama kalla ba dai ni a neman nan mu ba ɗaya da shi ba.
To.
Dalili, ina da manya-manyan gonakin da nake noma.
Abba aka wakala gabara wani ka ba ta lokaci. Hukuma ce kai.
Na saye su kamar shekara 35 da suka wuce. Cikin shaida na ga tsohon Attorney General na Kano ya san inda na sai gonakin. Sannan da ni da 'ya'yana muna noma. Bana ma na noma shinkafa buhu 400 da wani abu. Kuma ba ɗan agajin Izala da ya taya ni.
Allahu akbar. Da za ta ba Nasir kana da laifi. Ai da ana hidiman malamai.
Gala da aka kawo mai wannan mai sai da shayi fa, matarsa huɗu ga 'ya'yan, ba gidan ba wurin kwana, kuma ya bari yarinya tana ne. Saraka mula kar makallau kalman da kayi na yuyuyu, malam ka tsaya, ka tsaya a kuwa a kasan na akan zance aure na fi sabilillah a zama lafiya. Gaskiya sunan da muke tuciya zan bari ba na ba. An haihu ba sai da za a yi su ba. Babu karatu, babu addini. A bari yara a zubai. Yanzu kullum kana damuwa da 'ya'yan mutane. Ka koya masa addini, ka koya masa sana'a. Kuma waɗannan 'ya'yan mafiya 'yan ƙwaya ne, 'ya'yan talakawa ne. Zan zo mu gaya wa Allah. Sai wannan kalmar naka kalma ne mai tsada. Kalma na biyu, wallahi malam wanda ka faɗa ƙarshe shine wannan aikin nan an gama digiri a je a yi, mu musulmi ne, arna ba ruwansu da doka Allah. Allah kuma ya ce da mu wala taqrabu zina. Don mene constitution na gida ba mu damu mu ya jini mu, kuma a yadda iyali na da iyalinka su je an ga goyo arne sunansa John, kuma mun shiru. Wannan da ba zai yarda da mu ba. Wannan matsayin ka na shiga malam ka faɗa muna tare da ke, ban yarda da ba kuma ban taɓa yarda ba, ba zan taɓa yarda ba. She wani abu ne ke zuba da yara suke shan ƙwaya shine takardan da jarabawan da ake yi kafin a shiga secondary. JAMB. A duk duniya secondary shine shiga jami'a, ba wani JAMB. In yaro ya gama secondary sunan sai tafi jami'a. Amma JAMB JAMB na ma wallahi JAMB ne kuma. Iskanci ne wallahi. Mala an zuba da matasa masu hankali, mun yi 'yan ƙwaya masu 500, 'yan ƙwaya muka tara muka masu daura. Daga baya mun zauna wani ya haddace Kur'ani, wani na da tisa grade ma'anan guda tara duk grade ne, amma an kai da shi John ya ki samu jami'an, shi ya sha ƙwaya haukace. Duk jami'an duniya in ka gama secondary shi na abunka. Don mene na wannan abu? Aka kallon Allah zai tambaye ku ku manya. Muna goyi bayan ku in kun ce kure mu ce cas mu bi.